Akwai riba mai yawa wajen haihuwar ɗiya mace. Ta yiwu irin ribar da idan ka haifi ɗa namiji ba za ka samu ba, amma sai ga wanda ya iya riƙe amanar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi ne Allah wanda ke da mulkin sama da ƙasa, shi ke halittar abin da yake so, shi ke bawa wanda ya ga dama ‘ya'ya mata, shi ke bawa wanda ya ga dama ‘ya'ya maza. Wanda Allah ya ga dama kuma sai ya sirka masa duka biyun, wanda Allah ya ga dama kuma sai Allah ya hana shi duka. Waɗannan su ne kashin mutane kashi huɗu, da wanda zai haifi ‘ya'ya mata zalla, da wanda zai haifi ‘ya'ya maza zalla, da wanda za a sirka masa maza da mata, da wanda ba za a bashi ko ɗaya ba. Akwai wanda baya cikin waɗannan? Babu. To sai Allah ya fara da waɗanda suke haifuwar ‘ya'ya mata farko. Malamai suka ce saboda Allah Maɗaukakin sarki ya turbuɗe abin da jahiliya ta riƙa bayyanawa na ƙin ‘ya'ya mata, sai Allah ya fara da su domin ya nuna cewa haifuwar ‘ya'ya mata baiwa ce. Shi yasa ya ce ya habu liman ya sha'u inathan. Bayan ya ce ya khuluqu ma ya sha, bai ce ya khuluqu liman ya sha'u inathan ba, sai ce ya habu, ya ce yana ba da baiwa ga wanda ya ga dama sai ya bashi baiwar ‘ya'ya mata. Haifuwar ‘ya'ya mata baiwa ce. Abin da zai sa ka gane cewa baiwa ce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk abin da kaga Allah ya zaɓa masa, to kai in Allah maka irin haka ka ɗauka baiwa ce. Shi yasa Allah ya bashi ‘ya'ya mata sama da ‘ya'ya maza, sannan ya rayar masa da ‘ya'ya matan duka, ya kuma karɓi ran ‘ya'ya mazan. Babu wani ɗa daga cikin ‘ya'yansa da ya girma har ya balaga, babu wani ɗa daga cikin ‘ya'yansa da ya kai da zai iya masa amfani bayan ya fara annabta. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Amma ‘ya'yansa mata dukkansu sai da zai musu tarbiya domin ya nuna wa mutane misali, sai da suka girma, sai da ya aurar da su, sai da suka yi addini tare da shi, kafin dukkansu suka riƙa rasuwa a kan idonsa, domin al'umma ta koyi yaya ake haƙuri idan ka rasa ‘ya'yanka. Sai guda ɗaya ce ta rage har ta ga bayan rasuwarsa, kafin daga baya ita kuma ta rasu, ita ce Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan ‘ya'ya mata guda huɗu, ‘yarsa ta farko wadda wasu malamai ita ce babbar ‘yar, ita ce Zainab bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya aurar da ita ga Al'as ibn Rabi', kuma har ta yi masa jikanya mai suna Umama. Sai zama yana son uwar, yana son wannan jikar, har yakan ɗauko jikar ya fito da ita cikin masallaci, har idan yana jan sallah sai rinka ɗaukar ta a yi sallah tare da ita, saboda in ta gan shi tana kuka, shi ko baya so ya ga jika ta yi kuka, sai ya ɗauko ta ya zo da ita masallaci yana sallah, mutane suna bin sa. Idan ya zo ruku'u da sujada sai ya ajiye ta a gefe, tana ganin sa tana wasa, ya tashi, in ya zo miƙewa ya ɗauke ta su tashi tare. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna gata wa 'ya'ya mata. Ya yi wa mahaifiyarta ‘yarsa, yanzu kuma yana yi mata ita ma, domin ya nuna tausayin ba wai akan ‘yarsa kaɗai ba ne, akan tsatson ne gaba ɗaya, saboda yadda ake nuna gata wa ‘ya'ya mata. Haka ‘yarsa kuma Ruqayya bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ya aurar da ita ga Usman Ibnu Affan, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ruqayya sai ta rasu bayan ta yi ciwo wanda ya tsaya yana mata jinya a lokacin yaƙin Uhud. Da ta zo kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama an dawo daga yaƙi, daga baya sai Allah ya mata rasuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai akwai ƙanwarta Ummu Kulthum, ita ma ta kai aure, bari mu baka. Sai aka aurar masa da Ummu Kulthum. Shi yasa ake ce masa Zunnurain, ma'abocin haske guda biyu daga hasken gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ma Ummu Kulthum daga baya ta rasu, lokacin kuma bai da wata diyar, domin lokacin ya riga ya aurar da Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya aurar da ita, ita kuma ga Ali ibn Abi Talib dan baffansa. Sai ce wa Usman, da a ce ina da wata yar da na ƙara maka.
Don haka dukkan 'ya'yan nan nasa ya tabbatar da cewa ya taimake su a rayuwa wajen gina rayuwarsu, sannan ya taimake su a addini wajen gina musu iliminsu da ruhinsu. Shi yasa idan ya zo karatu sai ka gaya musu nasu karatun. Ya Fatimatu binta Muhammad, anqidhi nafsaki minan nar fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya ke Fatimatu yar Muhammadu, kar ki ɗauka saboda ke yar Muhammadu ce idan kin je lahira kyauta za ki samu. A'a, ki tserar da kanki daga wuta, domin babanki ba zai iya tserar da ke ba a gaban Allah idan baki yi aiki ba. Kuma yana haka ne don ya nuna wa sauran mutane idan 'yarsa bata samu haka ba, to babu wadda kuma za ta yi tsammani za ta samu a haka. Sannan wajen karantar da su da ya yi, sai yana nuna wa mutane cewa ya karantar da su irin yadda ya karantar da waɗansu ne, ta yadda ba za su zama sangartattu, su zama lalatattu, su ɗauka tun da su 'ya'yan wane ne sun fi ƙarfin doka da oda ba. A'a, manzan Allah sallallahu alaihi sallama yake cewa lokacin da wata mace ta yi sata aka kama ta, sai ana neman a zo a ba da cuwa-cuwa saboda a sake ta, saboda 'yar manya ce. Sai Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce, inna ma ahlaka alladhina min qablikum annahum kanu idza saraka fihim ad-da'if aqamu alaihi al-hadd wa idza saraka fihim ash-sharif tarakuhu. Waymullah law anna Fatimata binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha. Yace ku sani abin da ya halaka 'yan baya shine irin wannan cuwacuwar da ɗaga ƙafa wa 'ya'yan manya da bambanta su da 'ya'yan talakawa wajen bin doka da oda. Yace idan 'ya'yan manya suka yi sata sai a bar maganar a kashe ta, amma idan 'ya'yan talakawa suka yi sata sai a tabbatar da hukunci a kansu. Ya ce to ni na rantse da Allah, da Fatimatu ‘yata za ta yi sata sai na gwada muku misali na yanke mata hannu. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama baya da tabbacin ya yi tarbiya a gidansa zai faɗi irin wannan maganar? Ya tabbatar ‘ya'yansa ba za su ba shi kunya ba, shi yasa ya ce wallahi da ‘yata za ta yi sata sai na yanke mata hannu, saboda ya sai yana gadara da abin da ya yi wa ‘ya'yansa ba irin wannan ‘ya'yan da za su zama wa mutane alaƙaƙai ba ne. Shin kai kana da irin wannan garanti akan ‘ya'yanka? Mutum yakan samar da garanti akan ‘ya'yansa ne idan shi ya san abin da ya shuka daidai ne, domin abin da ka shuka shi zaka girba. Shin yaya mu tarbiyar ‘ya'yanmu take, musamman ‘ya'ya mata?